5. Wani Bafulatani ne ya zo deposit ɗin kuɗi a shagonmu. A dai lokacin da abin ya faru ni bana nan. Na je gurin Maulidi.
Me kuke yi a shagon?
Lahadi. Muna caji, muna POS, muna sayar da phone access. Shine abin da muke yi. Bayan na dawo ne na samu ƙanina a shago shi kaɗai a shago, nake tambayan shi ina yayana ya je. Shine yake faɗa min abin da ya faru, ya ce min wani Bafulatani ne ya zo tura kuɗi a shagonmu.
Shagon na waye?
Shagon na yayana ne.
A ina shagon yake?
A Patigi Road, a Gogo.
Ka ci gaba.
Sai ya ce min ya zo tura kuɗi a shagon mu, yana isowa daidai ƙofar shago sai vigilante suna bin shi a baya, yana isowa suna kama shi. Bayan sun kama shi sai suka durƙusar da shi a nan gaban shago, sai suka kira sojoji suka zo nan suka ɗauke su. Bayan sun tafi da su Fulanin, bayan awa 2 sai suka dawo suka sami yayana cewa wai Captain Oki yana neman shi. Sai ya ce mishi me ya faru Captain Oki yake nema na? Bawan Allah na ya zo tura kuɗi bai mun magana ba, ballantana ma a ce ya ban account number zan tura ne. Kar ku sa ni a matsala. Sai suka ce mishi a'a, ba damuwa, ya zo tambayar shi za a yi, zai dawo yanzu. Sai ya hau mashin ya bi su. Ina dawowa bayan ya gaya min haka sai na shiga shago muka jira shi. Bayan ƙarfe 8:30 muka ji shiru, ba mu ga dawowar shi ba. Sai na kwashe wayoyi da kuɗin da ke shago na saka a cikin jaka na koma gida na rufe shago. Bayan mun isa gida ma na jira ƙarfe 1 na dare ban ga dawowarsu ba, na kwanta na yi bacci. Washe gari misalin ƙarfe 8 sai na fito shago. Na fito kenan na share shago, na sa na yi goge goge, na saka wayoyi a caji, na fito waje na tayar da injin na shiga. Na gyara wata waya zan juyo kawai sai na ga kaftin ɗin a gabana. Sai na ce mishi me yake da buƙata, kawai sai ya mare ni ya ringa shuri na da takalmi. Sai na ce mishi lafiya? Sai ce min duk kuɗin da ke cikin shagon nan na kwashe na saka a cikin jaka. Da POS ɗinmu guda biyu duka na saka a cikin jaka. Ya tarar da wayoyi guda biyu a kan kanta, shi ma ya ce in haɗa da su na saka a cikin jaka. Bayan mun fito a wajen shago sai ya ce min na juya kuɗin a ƙasa na riƙe POS guda biyu, sai ya ɗauke ni hoto. Bayan ya gama ɗauka na hoto sai ya ce na kwashe kuɗin na mayar a cikin jaka da POS ɗin. Suka sa ni a cikin Hilux ɗin da suka taho da shi, daga nan suka ja ni sai gidanmu suka tafi. Ya yi ma yaran shi umarni da su zagaye gidanmu. Suna zagaye gidanmu ya ce wai duk wanda ya motsa su harbe shi. Suka shiga cikin gidan, duk ɗakunan da ke cikin gidan. Aka suka ta bincike ba su ga komai ba. Ɗakin yayana ma guda biyu da ƙarfi suka ɓalla gambun ɗakin. Na kira ƙanina kafin su ɓalla gambun ɗakin na ce ya zo ya karɓi mabuɗi ya ba su su buɗe ƙofar ɗakin. Yana isowa nan suka dinga dukan shi, na ce mishi ya tafi. Nan suka buɗe ɗakin da ƙarfi dai suka yi binciken da za su yi ba su ga komai ba, suka fito suka ja mota suka tafi da ni can Lafiagi inda suka kai yayana inda camp ɗinsu yake.
Ina?
Lafiagi.
Lafiagi.
Eh, local government.
Suka tafi da ke?
Eh, suka tafi da ni. Bayan mun isa sai ya ba wani kuɗin ya lissafa, kuɗin ya lissafa. Sai lissafa kuɗin Wanda suka ɗauke ni da shi a shago.
Wani kuɗi?
Sai suka lissafa kuɗin 3,670,000. To a lokacin sai ya aika a fito daga yayana da inda suka kai shi. Sai suka fito da shi, a lokacin suke tambayan shi wai a ina sauran kuɗi yake. Sai ya ce musu bai gane a ina sauran kuɗi yake ba. Suka ce mai ai vigilante sun ce Bafulatanin nan bako biyu taho da su na kuɗi, ya wurga mana bako ɗaya a cikin shago. Shine yayana ya ce
Su wayannan Bafulatanin da aka fara kama a ƙofar shagon yayanki kenan?
Eh, su. Sai ya ce wai ai vigilante sun ce bako biyu suka taho da shi, ya wurga mishi ɗaya a cikin shago, ga ɗaya, ina saura? Ina sauran kuɗin? Sai yayana ya ce shi bai ba shi ko sisi ba, gashi nan a tambaye shi. Suka ƙi yarda, sai suka ɗaure shi. Ƙafafun shi a sama, kan shi a ƙasa, suka dinga dukan shi, suka faffasa masa baki, sai suka sauke shi. Suka sake tambayan shi, ya ce shi Bafulatani bai ba shi kuɗi ba. Ya ce in ƙarya yake ga Bafulatanin su tambayi. Suka tambayi Bafulatani, Bafulatani ya gaya musu cewa shi bai ba shi ko naira 5 ba.
A gaban ku?
A gaban mu.
Suka ce Bafulatan?
Suka, eh, ya ce musu bai ba shi ko naira 5 ba, suka ƙi yadda. Suka dawo kaina ni ma haka suka dinga duka na. Wannan kaftin ɗin shi ya dinga duka na, yana tambaya na wai lokacin da na fito shago.
Kaftin wane kika ce sunan shi?
Kaftin Oki.
Kaftin Oki.
Eh. Ya ce min lokacin da na fito shago su waye na raba kuɗi fitowa na shago. Na ce ni fitowa na shago ko business ban fara ba ka zo ka kama ni ka tafi da ni. Ni ma bai da ba, haka ya dinga duka na, sai sa aka kai ni wani ɗaki aka ajiye ni. Shi ma yana aka haɗa shi da wa'annan Fulani aka kai su wani guri aka ajiye su. Washe gari tun da sassafe bayan na idar da sallan asuba sai aka aiko ciwon Captain Oki yana nema na. Sai mun ka fito, ko na fito na tarar da Iyayena a waje an durƙusar da su da sauran su Fulanin mutum biyu. Sai musu umarni da cewa su ɗaure min hannu a ta baya, su rufe man idanu. Su ma haka aka yi musu. Sai aka saka mu a cikin mota, aka tafi da mu. Sai suka isa wani guri da akwai sojoji a gurin da yawa. Saboda na ce ina jin fitsari, zan je ne fitsari, sai aka sauke ni, aka kunce
Kamar muryan nan tana echo, waye a control room ne, fi sabilillahi?
Na je na yi na dawo. Gurin akwai sojoji da yawa. To aka sake ɗaure mun ido, aka canja mana mota daga wadda muka hau, aka canja mana mota. Daga nan aka ɗauke mu sai Ilori. Ana isa da mu Ilori, aka ajiye mu nan bariki Sobi Barrack a nan Military Police MP Guard Room. Aka isa da mu gurin, sai aka canja man kaya, aka sa man handcuff da leg chain. Su ma haka aka yi musu, aka kai mu cikin
Aka sa miki handcuff?
Handcuff da leg chain.
Da kafanki ma an sa miki sarƙa?
Da ƙafa Da hannu, haka aka saka mu.
Sarƙa?
A'a, handcuff da na ƙafa.
Ok, wanda yake hannu, sai kuma wata ta tafi zuwa kafa.
Eh, da wani a ƙafa aka saka mu, aka kai mu a cikin guard room aka ajiye mu.
Ka ce gidan yari.
Sai washe gari bayan kwana 2 sai ga intelligent mutum biyu sun zo, suka yi mana tambayoyi, muka faɗa masu abin da ya faru. Suka tafi, an ɗau lokaci sai ga sun sake dawowa a ginin ma, suka yi mana tambayoyi, abin da muka faɗa musu the same thing sai muka sake faɗa musu. Zuwa su na uku shine suke gaya mana cewa insha Allah case ɗin mu ya zo ƙarshe, amma za a miƙa mu hannun DSS. Amma sai ce ba tare da ni ba, saboda ni 'yan rakiya ce kawai, ni insha Allah zan yi ƙaramar sallah a gida. Mun yi jira za mu ga DSS sun zo gurinmu. Bayan kwana 2 ran Juma'a sai ga EFCC sun zo gurinmu.
Korafinka?
Ƙorafina shine
Za ka ɗan ƙara ɗaga murya, ka yi haƙuri.
Ƙorafina shine, na farko dai ina da mahaifiyata, kuma ni ne babba a gurinta. Ni da babban ɗanta namiji. Baya da ni kuma akwai ƙannaina da suke bayana, su takwas yanzu. To ni dai asali na aikina ina tuƙin keke napep ne. So ina aikina, ina cikin aikina sai na ɗauki wasu mutane. Na ɗauke su daga nan rawul ɗin Dangi zan kai su Dawaki. Na ɗauke su daga rawul ɗin Dangi zan kai su Dawaki.
Daga roundabout na ina?
Daga rawul ɗin Dangi.
Dangin?
Eh, wannan ƙarƙashin gadan nan ta Dangi.
Eh.
Daga nan saman gada na ɗauke su zan kai su Dawaki. To muna tafiya akan hanyar mu ta tafiya. Muna tafiya da su haka dai, alamun irin dai ban dai gamsu da su ba, jiki yana ɗan bani wani abu. So sai duk wanda zan ɗan kira haka dai a cikin abokanai na wanda za su ɗan taimaka min gurin tafiya haka, saboda ina dai tunanin tafiyan nasu ba daɗi, ba alkhairi ba ne. Haka dai muna tafiya da su, muna tafiya da su. To duk wanda zan kira baya kusa gaskiya, duk wanda zan kira baya kusa. Kawai sai dai na shahada, na ɗan yi addu'a ta dai kawai muka ci gaba da tafiya. To muna tafiya, muna tafiya, muka taho dai muka wuce ma Na'ibawa, muka tafi muka je Dawaki, kwanar Dawaki, muka yi U-turn haka muka shiga ta nan cikin unguwar Dawaki kenan. To mun ta fara tafiya, muna cikin tafiya a kan titin nan na Dawaki da zai kai ka Dawaki. To muna tafiya mun wuce wani ƙaramin gari. Akwai wani ƙauye shi ma da muka wuce, shi ma ana ce mai Daginawa. To mun wuce ƙauyen mun gangara can irin ɗan gangare ne haka. Muna gangara akwai a gurin akwai irin bishiyu haka da ke gefen hanya. To muna gangarawa nan kawai sai na ji sun caka mun irin ɗan budan na a gadon bayana haka. A nan bayana sun caka mun irin ɗan buda ne haka. Nan ma haka dai ya ƙara zarewa ya ƙara cakawa. Idan ya ƙara ya zare ya caka, sai ya zo kaga ta nan duk inda suka wannan ɗina gashi nan.
Ta baya yake cakawa?
Eh, ta baya ke cakawa.
Sai ya fito ta gaba?
Eh, in ya wannan sai ya fito kaga ta
Ina zuwa, ɗan tsaya. Ta baya haka yake cakawa?
Eh.
Sai ya fito ta gaban ƙirjinka haka?
A ba ta nan gaban ƙirjina, ta in ya caka ta baya kaga tababbukan dai gasu nan guda uku ne haka a bayana.
Eh.
To wannan da ya caka, wannan daga baya ya caka shi.
Eh.
Kusan guda uku da ya mun a baya, wannan kuma ya kawo nawa ukun da zai kawo, sai irin na irin zami ɗin nan.
Haka dai bai same ni irin a bayan ba, sai ya kawo min haka.
Kafin ya ci gaba, Oga ɗan Hajiya, me suna abin da ka ce ya caka maka?
Dan buda ne, irin wannan abin da ake
Kamar rodi ne. A ce ka samu rodi sai ka feke ƙarshen shi. To haka abin yake. Ka mishi feken fensir.
Ya yi tsini haka.
Ya yi tsini, to shi ne yake ce.
Shi ne ɗan budan.
Shine dan budan. Suka
Ruwa mai kyau.
Aikin keke napep kawai ya sa a gaba. A haka yake taimaka ma iyayensa. Haka yake tunani yana da ƙanne mata. Ko da muke tambayan shi jiya ga ɗajiya cewa ya ina da ƙanne mata, makomansu da sauran. Ya tara a haka yanda yake aikin shi, ya tara ya siya filaye guda biyu. Sabida wannan ciwon da ya haɗu da shi, duk filayen an saida. Duk komai ya tafi, babu komai. Shekara 3 yanzu haka yake zaune. An mai da shi kawai alayyahu.
A ƙoƙarinsa ta ike inda ya cinye mashin ɗin nan, cikin ikon Allah zai tsaya sosai akan makarantar ƙannensa.
Ka gani? Haya purchase yake yi.
Sosai.
So yana son ya gama, ya tsaya kawai.
In dai ya cinye shi, cikin ikon Allah duk wata damuwa ta yara zai ɗauke ɗawainiyarta. To ni ma in ɗan samu.
Ɗan dakata mama barista, ƙarasa bayanin ki.
Duk abubuwan da yake yi a faɗan shi kawai yana yi yana kallon. Ko jiya da yake magana, ina yi ina kallon ƙannena mata guda uku, mata ne suna buƙatar taimako. Ni ne namiji. Duk fita in fita in je in nemo, in fita in dan inganta rayuwarsu ne. Ga su mata ne za su yi aure. Komai ya sadakar da rayuwar shi, bai yi shaye-shaye ba, bai yi sata ba, bai yi abin da bai kamata ba.
Ina Hankalcinsa.
Wayanda suka taho da shi abokanan shi nan ne uku daga Kano, ko da suka zo Kaduna ma sun ce ba su da kowa, amma haka suka riko shi, su suke riko shi su zaunar da shi, saboda sun ce mutumin kirki ne, yaro ne ƙarami amma yana da ƙwazon nema da sauran.
Sosai. Wallahi.
Ranka ya daɗe, sakamakon wannan larurar ban taɓa tunanin cewar bambancin soyayyar mahaifiya da uba ba sai a wannan abin da ya faru da ni. Amma mahaifina daidai gwargwadon biyayya ina masa biyayya. Duk wani abu da zai taso na biyayya ina ƙoƙarin na ga na masa biyayya. To kuma da wannan abin ya kasance ya faru da ni, sai ya ja da baya. Ya zamanto lokacin da ana asibitin Murtala, da yana ɗan zuwa ma yana taya mu kwana. Daga ƙarshe sai ya daina zuwa.
Ya sunanka ka ce? Ya sunanka ma?
Yusuf Sulaiman.
Sunana Yusuf Suleiman.
Yusuf, ka yi haƙuri. Ya haƙuri.
A hakan ma sanadiyar wannan abin da ya faru da ni, yanzu haka da mahaifina da mahaifiyata ba sa tare. A gabana tun lokacin da aka dawo da ni gida, a cikin ɗakin da nake kwana, da tare da ni da shi muke kwana a ɗakin, sai ya gudu ya bar ni, ya daina kwana tare da ni, saboda kawai ni ba ni da amfani a gurin shi.
Yusuf, ya haƙuri, ka bar wannan maganan, ya haƙuri, kaji? Ka yi haƙuri. Da farko dai wannan gidan zai yi ƙoƙari wurin bibiyar su wa'innan mutanen tunda har an kama su an kai su hannun hukuma. Ka yi haƙuri. Wannan maganar za mu tattauna ta bayan shiri insha Allahu. Aji?
To shi kenan ranka Ina godiya.
Ka yi haƙuri.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda kuke wa mutane Allah ya biya ku. Allah ya saka muku da alkhairi.
Ikon Allah ranka ya daɗe. Ni a wannan damuwa.
Ya haƙuri mama, ina zuwa.
Kamar waya.
Hello, salamu alaikum.
Oga, wa alaikum salam.
Sunana Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya, kai tsaye a cikin shirin.